Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare. A yau zan kawo muku wani sauƙin hanyar yin sau kamar yadda muka saba. A yau an ba mu bakwai sau takwas. Ya za a yi ka samu saurin yin shi ba tare da samun ciwon kai ba? Ka biyo ni mu je. Idan wannan shine bidiyon ka na fari, yana da kyau ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi liking, kuma ka yi sharing saboda yaran da ke gida su ma su ƙara da irin wanga ilimi. A nan abin da za mu yi shine, an ce an ba mu bakwai, ana son a gan shi sau takwas. Abu na farko, idan muka kalle shi, wanga namba bakwai yana under base 10, takwas ma yana under base 10. To tunda dukansu namba ne da ke under base 10, abin da za mu yi a nan shi za mu ce nambobi guda nawa ne babu su a cikin bakwai ɗin ga a goma? A cikin goma nambobi guda nawa ne babu su a nan? Babu guda uku a nan gefen, haka ne? A ta nan gefen kuma nambobi guda nawa ne babu su a cikin goma? Ga takwas, babu biyu. Muna tare? Idan har ka fahimci wannan, to idan ka ɗauki bakwai ka ce a cire biyu, zai baka ne biyar. Kenan abin da nake nufi a nan, duk number da ya cross multiply hakan da sai ya baka daidai abin da kake buƙata. Daidai abin da kake buƙata shine idan aka ce bakwai a cire biyu, za mu samu mai biyar ta nan hannun kenan. Idan muka zo ta wanga hannun, takwas a cire uku zai ba mu mai biyar. Kun ga mamaki ko? So yanzu abin da za mu ce, sai mu ce equals to. Tunda mun gane cewa idan muka yi ta wanga hannun ko muka bi ta wanga hannun, abin da muke samu shine biyar, sai mu ajiye biyar ɗinmu. Da mun ajiye biyar da muke samu na cewa muka yi crossing haka ga ko haka ga biyar muke samu, idan muka ajiye shi sai mu ƙara sifili. Ba wai yana cikin calculation ba, a'a, za mu ƙara shi ne kawai. Saboda me? Saboda nambobin gaba ɗaya suna a base 10, sai mu ƙara sifili a nan. Wannan baya cikin karatun, mun dai ƙara ne kawai saboda mu tabbatar wa mutane cewa nambobin nan suna a base 10. Na sai wanga number da ka samu a nan, sai ka ce a yi ne sau ɗin shi, minus minus zai ba mu plus. Uku sau biyu zai ba mu mai shida. Sai ka zo ka ƙara shidan nan a saman lambar da ka samu. Idan za mu ƙara shidan nan a saman lambar da muka samu, kenan muna da 50 a 50 a haɗa shi da shida, sifili a haɗa shi da shida, muna da shida, haka ne? Biyar da sifili muna da biyar. Kenan an samu da za mu samu a nan zai rage 56, wanda yake 56. Ina fatan an gane irin wanga hanyar da muke bi sauƙaƙa, wanda ke cewa ko da an baka wasu lambobi wanda yake sau ne masu yawa, kana ganin tashin hankali ne, da ka bi wanga hanyar, kai da kanka sai dai kai murmushi, kai dariya. Idan kuma wannan shine bidiyon ka na fari, yana da kyau ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna mana like, ka yi sharing saboda yaran da ke gida su ƙaru da ilimin da ake yi. Idan akwai wani step da na yi wanda baka gane ba, akwai comment section, ka yi magana a cikin comment section, zan gane kuma zan sake yin hanyar da za ka gane. Ko da wannan hanyar da baka gane ba, akwai hanyoyi da yawa, shine mathematics ɗin. Sai in bi hanyar da nake tunanin insha Allah za ka gane. Ma wata rana.